أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na tafsiri, jiya mun dakata a aya ta 27 a cikin suratul Ma'ida. Yau kuma Allah da za mu tashi daga aya ta 28 cikin da ita wannan sura ta Ma'ida. Allah yana ba mu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu, Habila da Ƙabila. Jiya mun ji yadda suka yi, yadda suka kai ƙurbani. Allah ya karɓi na mutumin kirki daga cikin su Habila, ɗayan ba a karɓi nashi ba. Shi Ƙabila yake cewa ɗan uwansa, to sai na kashe ka. Ɗan uwan ya ce, to yanzu ni menene laifi na a ciki? Ni ai Allah ya karɓi nawa ne saboda ina tsoron Allah. Shi Allah ai na masu tsoron Allah ke karɓa, ai ba laifi na ba. Ya ci gaba da yi wa ɗan uwan nasa bayani, ya ce masa, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. In ka ɗau hannunka, ka ɗaga hannunka ka ɗora a kaina da niyyar ka kashe ni, ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak, ni ba zan yi ƙoƙarin kashe ka ba, zan yi ƙoƙarin kashe ka ba, ƙyale ka zan yi ka kashe ni. Malamai suka tattauna akan wannan cewa menene hikimar da ta sa bayan kuma a shar'ance duk wanda wani ya zo zai cutar da shi ta hanyar kashewa, to an ba shi dama ya kare kansa. Shi me yasa ya ce ba zai yi haka ba? Saboda su a shari'ar su, a shari'ar da Allah ya rubuta wa Annabi Adam, ɗan Adam ba a ba shi dama ban wani ce zai kashe shi ya kare kansa, ƙyale shi za ka yi ya kashe ka. Saboda haka sai yake tuna wa ɗan uwan nasa cewa idan fa ka zo za ka kashe ni, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulaka, ni ba zan miƙa hannu dan in kashe ka ba, inni akhafu Allah rabbal alamin. Ka san ni ina jin tsoron Allah wanda shi ya halicci duniya gaba ɗaya, kuma hukuncin da Allah ya bayar shine in za a kashe ka kar ka ce komai. Inni uridu an tabu'a bi ismi, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik wa takuna min ashabin nar fadhalika jazaa'u zalimin. Inni uridu an tabu'a bi ismi, abin da nake so ya faru wanda kuma hakan ne zai faru in ka dage sai ka kashe ni, shine an tabu'a bi ismi wa ismik, zaka ɗauki alhakinka ka ɗauki alhakina. Menene ma'anar zaka ɗauki alhakinka ka ɗauki alhakina? Shine malamai sun yi fassara biyu cewa wanda ya kashe wani to zai ɗauki alhakin duk abin da wannan mutumin ya aikata a duniya, za a ɗora masa, sai kuma ya haɗa da nashi idan ya je lahira, kaga aiki ya same shi kenan. A wasu malamai suka ce a ma'anarsa shine za ka ɗauki laifinka wanda ka yi a duniya kafin kashe ni, sannan kuma za ka ɗauki laifinka na kashe ni wanda shine ismi ɗin, laifin kashe ni da ka yi wa ismika da kuma laifinka da kake da shi da. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar, sai ka zama dan wuta. An kashe ni ka shiga wuta, za ka zama dan wuta kenan. Ka ɓata min duniya ta, ni kuma na ɓata ma lahirarka, kaga ai baka yi riba ba. Wa'azi yake wa dan uwan nasa, yana gaya masa wa zalika jazaa'u zalimin, wanda wannan sakamako kuma shine sakamakon azzalumai, saboda in ka kashe ni zalunci ne kai, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فطوعت له نفسه قتل أخيه, saboda haka zuciyarsa sai ta raya masa ta kuma sauƙaƙe masa kashe ɗan uwan nasa, saboda haka sai kuma ya kashe shi ɗin. Asbaha min al-khasirina, ya zama yana cikin wanda suka yi asara duniya da lahira. Ya saba wa umarnin mahaifinsa, sannan kuma ya yi kisan kai. Sannan wannan kisan kan da ya yi shi laifi, duk lokacin da ka yi shi to zai ja maka ka ci gaba da aikata wa'yansu laifuffukan kuma.
Lokacin da ya nufin zai kashe ɗan uwan nasa, ba a taɓa kashe kowa a duniya ba a wannan lokacin, bai taɓa sanin ya ake kisa ba, sai rasa yadda zai yi. Gashi dai ya zo ya kama shi yana so ya kashe shi. In ce wata rana ne ya je same shi a wajen gari, shi yana noma, shi kuma yana kiwo, yana so ya kashe shi, ya rasa yadda zai yi, yana ta sake-sake, bai san yadda zai yi ba. Sai shaiɗan ya zo don ya nuna masa yadda ake kisa. Da ya zo sai ya samu wata dabba, sai ya kwantar da ita, sai ya ɗauko dutse ya dinga kwaɗa mata akai, sai da ya fasa mata kai ta mutu. Saboda haka shi sai ya ga to ashe haka ake kisa, bai taɓa gani ba, bai taɓa sani ba, ba ɗan adam da aka taɓa kashewa, wannan shine ɗan adam da aka fara kashewa na farko. Faqatalahu, sai ya kashe shi, fa asbaha min al-khasirin. Saboda haka kashe shi din sai ya ja masa yayi asara kenan a duniya, yayi asara a lahira. Duk wanda aka kashe sai ya samu kamishin kashe wannan mutumin, saboda shi ne ya fara aikata laifin kisa a duniya, kafin shi ba a san laifin kisa ba. To bayan ya kashe shi din kuma sai ya rasa yadda zai yi da shi, ya rasa yadda zai yi da shi, yana ta yawo da shi, yana ta yawo da shi, yasa har ya zama cewa kayan jikinsa sun lalace. Shi wanda aka kashe din ya zama cewa gashi nan gawa zigidir, kuma bai san yadda zai da ita ba. Ya samu wani abu maɗauri ya ɗaure shi, ya saba a bayansa, yana ta yawo da shi. Wasu malamai suka ce sai da ya kwan 40 yana yawo da shi, wasu malamai suka ce sai dai shekara yana yawo da shi a bayansa, bai san yadda zai yi da shi ba. Ga wari ya ishe shi, ga dabbobi suna bin sa suna jira ya ajiye su ci, shi kuma bai san yadda zai yi da shi ba. Saboda haka da abin duniya ya ishe shi. Fa ba'atha
الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب، أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
فبعث الله غرابا، sai Allah ya aiko masa wani hankaka, yabhathu fil ardi, yazo yana haƙa ƙasa, li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, dan ya nuna masa yadda zai binne dan uwansa. Sai Allah ya aiko hankakai guda biyu, hankakan nan suka zo suka tsaya kan dutse inda zai hango su, suna ta faɗa, suna ta faɗa, har ɗaya kashe ɗaya. Ɗayan ya kashe ɗaya, sai ya ga ya sa bakinsa minqar, yana haƙa ƙasa, yana haƙa ƙasa, yana haƙa ƙasa, har dai ya samu ya tona ƙasa yadda za ta isa ya saka wannan ɗan uwan nasa, ya saka wannan ɗan uwan nasa. Da ya saka wannan ɗan uwan nasa, ya binne shi. Qala ya wailata a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab, yace kai cona, yanzu in kasa zama kamar wannan hankaka, fa uwariya sawata akhi, ni ma in binne gawar ɗan uwana ko in rufe tsiraicin ɗan uwana. Fa asbaha minan nadimin. Saboda haka sai yayi nadama. To wannan nadama da yayi, malamai sun yi magana akan ta. Shin yayi nadama ne akan kashe ɗan uwansa? Inda yayi nadama ne akan kashe ɗan uwansa, ai da Allah ya yafe masa. Ba nadama ce akan kashe ɗan uwansa ba, nadama ce akan ya kasa binne shi, nadama ce akan wahalar da ya ta yi da gawar tsawon ko dai kwana 40 ko shekara guda, ala hasabin yadda malamai suka faɗa. To wannan shine abin da ya sa shi nadama, shi yasa ba mu ji labarin an ce Allah ya yafe masa ba, saboda bai yi nadamar kashe ɗan uwansa ba. Bayan ya kashe wannan ɗan uwan nasa ya binne shi, Annabi Adam alaihi salam a wannan lokacin ya tafi aikin hajji. Malamai suka ce da ya kashe shi ɗin, sai ƙasa ta sha ta shanye jinin shi ɗan uwan Habil, saboda a wancan lokacin yadda tsarin ƙasa yake ba irin yadda yake bane a yanzu. Amma Annabi Adam yana cin, sai Allah ya masa ilhama cewa wani abu mummuna ya faru, saboda haka sai ya taho a gaggauce ya dawo. Da ya dawo ya zo ya sami shi Kabila, ya ce ina ɗan uwanka Habila? Ya ce ma ana alaihi biraqib, a ni mai gadin sa ne da zaka tambaye ni? Annabi Adam ya ce kashe shi kai, dan gashi nan ga alamar kashe shi kai, Allah ya sa alamar a jikinka ina gani cewa kashe shi kai, jikinka yayi baki saboda kashe shi kai, duniya duk ta yi ba yadda take ba. Malamai suka ce wannan jinin na Habila da ƙasa ta sha shine dalilin da ya sa wa'yansu 'ya'yan itatuwa suka yi tsami, wa'yansu suka yi ɗaci a kala-kala dai. Ya ce in kashe shi na yi, in nuna inda na zubar da jininsa lokacin ƙasa ta shanye. Sai Annabi Adam ya addu'a, Allah ya sa daga yau ƙasa kar ta ƙara shan jinin wani, ba ma ɗansa Habila ba, jinin komai ma, ƙasa ta daina shan jini daga wannan lokacin.
Ya dai tabbata kashe shin yayi. Annabi Adam ya neme shi bai gan shi bai tabbatar da cewa kashe shin yayi. Saboda haka sai ya kore shi, ya ce ba ruwansa da shi. Annabi Adam sai dai shekara sama da 100 bai yi murmushi ba tun daga lokacin da aka kashe shi wannan ɗa nasa Habila. Shi wannan ɗa nasa Habila wanda mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Shi kuma Ƙabila sai ya ɗauki wannan ƙanwa tasa wadda da aka ce ba zai aure ta ba, sai kama hannunta ya ja ta, sai ya gudu da ita. To da ya gudu da ita, suka je suka yi nesa da inda Annabi Adam yake da inda sauran 'yan uwansa suke, suka je suka kafa garinsu. Ya aure ta da watan da ƙarfi har ta haifa masa, suka hayayyafa, ta haifar masa 'ya'ya. To sai ya zama cewa shi sheɗan ɗin da ya koya masa yadda zai kashe shi, sai sheɗan ɗin ya sake dawowa ya raya masa a kunne, ya ce, ka san abin da ya sa ɗan uwanka Habila lokacin da kuka sa ƙurbani wuta ta zo ta ɗauki nasa ba ta ɗauki naka ba? Ai wutar yake bautawa. Wannan wutar da yake bautawa ita ce ta zo ta ɗauki ƙurbanin da ya ajiye, ba ta ɗauki naka ba saboda kai baka bauta mata. Saboda haka sheɗan ya lalata mishi tunani, shi ma sai ya kafa wuta ya fara bauta mata. To daga nan aka fara haɗawa Allah tarayya, daga nan aka fara bautawa wani abin da ba Allah ba. Saboda haka wancan laifi da ya na kisa sai ya jawo masa yi laifin da ya mafi na kisa, na shirka, na haɗawa Allah tarayya. Saboda haka ‘'ya'yansa da suka tashi suka ga abin da yake bautawa, su ma suka kama bautawa wuta, kuma suka shagala da shaye-shaye da zinace-zinace. To daga kansa aka fara kafa daular kafirci. Ita ce daular kafirci ta farko wadda shi a Ƙabila ya kafa, wanda kuma ta fara ne tun daga saɓawa mahaifinsa da ya yi. To kaga saɓawa mahaifi shi idan ya fara, Allah kaɗai ya san iya inda zai tsaya. Saboda haka ya zama cewa saɓawa mahaifa da zaluntar wanda ba zai iya ramawa ba, ba kuma shi da wanda zai iya rama masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan su ne zunubai guda biyu wanda Allah baya bari sai an je lahira ya saka su, tun daga duniya Allah yake saka su, da wanda yake saba wa iyayensa da kuma wanda yake zaluntar wanda ba shi da wanda ya isa ya rama masa. Ishtadda ghadabullahi ala man zalama man la yajidu nasiran ghayra Allah, kamar yadda ya zo cikin hadisi. To haka da ya faru, shi kuma Annabi Adam a gefe guda ya ci gaba da zama da iyalansa cikin baƙin cikin cewa an kashe masa ɗa mutumin kirki Habil. To saboda haka sai matarsa ta sake samun wani ciki. A can ƙarshe ta samu ciki 20. A ciki 20 nan ta haifi 'ya'ya 40, saboda duk lokacin da ta haihu tagwaye take haifa, namiji da mace. To shi na ƙarshe ɗin, cikin da ta samu na ƙarshe na 21, sai ta haifi mutum ɗaya, wanda wannan mutum ɗaya sai ya zama shine Shis alaihi salam. Shi ma ya zama annabi. Sannan Annabi Adam alaihi salam ya rubuta wasiya ya bashi kan abin da ya faru, ya ce ina son wannan takardar da na baka an tutawaras, a yi ta gadatta jikoki da jikoki, cewa ga yadda muke, ga tarihin da tarihin mu yake, ga abin da ya faru wanda ya jawo har wayancan mutanen suka ware, suka lalace, suka zama mutanen banza. Wannan takardar aka yi ta gadatta har ta kai ga Adnan, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine Balarabe, kuma ta cikin zuriyar shi wannan shi Allah ya samar da shi, shi ma ya gaji wannan takardar, ya tarjama ta daga asalin yaren da Annabi Adam ya rubuta ta na Siryaniyanci zuwa yaren Larabci, ya mai da ita kuma a nazamin waƙa, ta zama cewa marsiya ce ta shi wannan Habila da ɗan uwansa Kabila ya kashe shi. Shi wannan Annabi Shisa alaihi salam wanda aka haife shi, sai zama cewa zuriyarsa ita ce zuriyar da ta wanzu bayan Annabi Adam ya rayu har ta kai ga cewa sai da 'ya'yansa suka kai sama da mutum 40,000 a duniya kafin ya rasu. Daga shi kaɗai da matarsa da 'ya'yansu biyu, sai da 'ya'yansu suka kai mutum 40,000. To zuriyar ta yaɗu, ta yi yawa, sai zama waccan zuriyar ta Ƙabila ta yi ƙarfi. Bayan ta yi ƙarfi, kafirci ya yi ƙarfi a duniya har zuwa lokacin da Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam, ya zo shekarar 50,000 yana wa'azi. Wannan shekara 50,000 da yana wa'azi, sai wacce ta ƙare da ruwan tufan, wanda wannan ruwan tufanan ya halaka duka mutanen duniya, ba wanda ya rage Sai ‘ya'ya da jikokin Annabi Adam, shi kuma Annabi Nuh alaihi salam, wanda shi kuma Annabi Nuh nan daga zuriyar shi wannan Shisu an ɗan Annabi Adam na ƙarshe yake. Duk waɗanda ba wannan ba ya zama cewa sun halaka, sai shi kaɗai da ‘ya'yansa, wanda ta wannan zuriyar aka sami Banu Isra'ila. Daga baya aka zo kuma aka sami zuriyar da ita ce ta haifar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
من أجل ذلك, Allah ya ce saboda wannan aiki, wannan ɗanyen aiki da Ƙabila ya aikata, katabna ala bani Isra'il, sai muka mai da shi hukunci ne akan Bani Isra'ila. Wato bayan dubban shekaru Allah ya tada annabawa cikin Bani Isra'ila, Allah bai manta da wancan laifi da Ƙabila ya na kashe ɗan uwansa ba. Yanzu ya fara aiko annabawa da tashri'i, to wannan sai ya zama cikin na gaba gaba cikin abin da aka sa tashri'i a kai. Annahu man qatala nafsan bighairi nafs, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da laifin kisa ya kama ta ba, aw fasadin fil ard, ko kuma ba tare da wannan ran ta jawo wani fasadi a ban ƙasa wanda ya halatta a kashe ta ba, kamar yadda zamu gani a gaba cikin hukuncin hiraba, innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu. To in dai ba irin wannan suka yi ba, faka annama qatala an-nasa jami'an, to hukuncinsa za a rubuta masa zunubin ya kashe dukkan mutanen duniya. Saboda haka shi Kabila duk lokacin da aka kisa a duniya sai ya samu kamasho, saboda shi ya fara yin kisa. Sannan Allah ya rubuta masa alhakin ya kashe dukkan mutanen duniya. Wa man ahyaha, duk wanda ya yi sanadin wani rai da da zai mutu, sai ya sanadin cewa wannan ran bai mutu ba. Wani mutum yunwa ta kama shi kamar zai mutu, kai saving ɗin rayuwarsa. Wani mutum yana cikin halin ƙaƙanikayi yana asibiti, ka taimaka aka samu masa magani, kai saving rayuwarsa. Fa ka'annama ahyan nasa jami'an, to yana da lada kamar shi ne ya raya dukkan mutanen duniya, tare da cewa kuma raya mutanen duniya aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce to zai baka ladan kamar ka raya mutanen duniya gaba ɗayansu. Wanda ya raya mutanen duniya ko gaba ɗaya, ai zai samu lada da yawa. Saboda mutanen duniya gaba ɗaya, ba ana magana kan waɗanda suke rayuwa a duniya a yau wanda ba su wuce mutum biliyan 7 ba. Ana magana kan duk wanda suka taɓa rayuwa a duniya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, wanda adadinsu yana da yawan gaske. A malaman demography suna estimating adadin ya kai sama da mutum biliyan 108 a yanzu. Daga nan zuwa shekara ta 2050 za a kai sama da biliyan 130 zuwa da 40. Saboda haka adadi ne mai yawan gaske. Wato in mutum ya yi saving rayuwar mutum ɗaya, to ladan da zai samu ba ƙarami ba ne, jama'a. So wannan dama ce da ɗan adam ya samu, musamman a wannan zamani da ake fama da wannan pandemic na wannan cuta. Mutane suna fama da yunwa a garuruwanmu na arewa, irin su Kano musamman, irin su Jigawa, irin su Katsina, irin su Gombe, da dukkan garuruwanmu na arewa musamman mutane suna fama da yunwa. Da yawa daga cikin mutanen da suka mutu a Kano yunwa ce ta kashe su, banda waɗanda wasu cututtuka suka kashe su. Kuma koda da wayansu cututtukan ma, yunwa ce take zuwa ta taso da cututtuka, mutane su yi ta mutuwa. Dama ce jama'a, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da wadata, ga kuma azumi wanda shi ma ciyarwa a cikinsa yana da lada mai tarin yawa. Dama ce jama'a, Allah yana ƙara tuna mana, yana ce mana wa man ahyaha fa ka'annama ahyan nasa jami'an. Duk wanda ya yi ƙoƙarin ƙwato wata rai daga barin halaka, to zai samu lada kamar ya raya dukkan mutanen da suke duniya. To a ce za a baka ko da lada ɗai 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 za a baka na dukkan mutanen da suka zo duniya, mutum biliyan 108. Ladan kuma ba tsayawa zai ba, haka zai ta tafiya har Allah ya tashi kiyama.
Ba a san adadin mutum nawa ne za su zo wannan duniyar ba daga nan zuwa lokacin da Allah zai tashi kiyama. Shi yasa ladan ciyarwa yana cikin ladan da aikin da ya fi kowane aiki lada. Ka ciyar da mumini ya fi ka gina masallaci lada. To jama'ar Annabi, wannan dama ce muka samu, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Ba sai ka ba za ka iya yin na wani kuɗi mai yawa ba, ɗan abin da ka shirya na shan ruwa, yi ƙoƙari ka samu ko da mutum ɗaya ne cikin masu rauni ya zo ya ci wannan abincin tare da kai. Ladan da za ka samu Allah ne kaɗai ya san adadinsa. Yi ƙoƙari a sa ko da plate ɗaya ne na abinci wanda kullum za a ba wani mutum ya buɗe baki da shi ko ya sahur da shi daga gidanka. Kai wanda ka kawo abincin ka samu lada, ita wanda ta dafa abincin ta samu lada mai tarin yawa, shi wanda aka ba abincin ya je ya kai shi ma ya samu lada mai tarin yawa. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, haqiqa annabawan sun zo musu da bayanai na gaskiya, summa inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. Sannan bayan annabawanmu da manzanninmu sun zo musu da bayanai na gaskiya, amma mafi yawancin mutane daga cikinsu ba'da zalika fil ardi lamusrifuna, sai suka zama masu ganganci. Yadda suke rayuwa, rayuwa suke wacce take cike da ganganci game da al'amarin Allah, tare da cewa kuma an musu bayani, ba abin da ba a gaya musu ba. To duk an yi magana kaɗan za mu ji an yi maganar Banu Isra'ila, da an yi magana kaɗan za mu ji an yi maganar Banu Isra'ila, tare da cewa akwai wasu al'ummatakai da suka rayu kafin zuwan Banu Isra'ila tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Nuh, dubban shekaru ne, mutane da yawa sun rayu. Amma ba a maganar su saboda su sun ƙare, su babu su. Sannan daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa Annabi Ibrahim, shi ma tarin shekaru ne masu yawan gaske, kuma shi ma an yi annabawa, an yi al'ummatakai da yawa, su ma ba za mu ji Allah yana magana su ba saboda sun ƙare. Daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa kan jikansa Annabi Yaqub, akwai 'yan shekaru haka da annabawa da jikansa ne, amma su ma ba za mu ji ana magana kan jama'arsu ba saboda jama'ar tasu ba sa nan yanzu, ba ko jikokinsu. Amma daga kan Annabi Yaqub alaihi salam, jikokinsa mutum 12, dukkan wanda ya zo duniya cikin annabawa jikokinsa ne. So shi sa za mu ji Allah yana ta maganar su, su ne aka aiko su da yawa. Sannan waɗanda aka aiko musu waɗannan annabawan su ma suna nan har yanzu a duniya. Saboda haka an ɗauko kissar 'ya'yan Annabi Adam da yadda suka yi rikici, da yadda ɗaya kashe ɗaya, da yadda ɗaya kafa daular kafirci ta farko a duniya. Amma wannan abin da ya faru gaba ɗaya Banu Isra'ila ake so a yi wa wa'azi da shi, saboda mutanen da suka rage daga Banu Isra'ila ne, sai sauran mutanen duniya 'yan kuci ku bamu waɗanda su kuma ba Banu Isra'ilan ba ne, ba za a iya tracing takamaimai ina ne, a mu ba za mu iya tracing takamaimai ina ne lineage inda ya haɗa mu da Annabi Nuhu ba. Mu kuma Allah ya tattara mu gaba ɗaya, aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Allah ya mana gata. To mu mun yadda mun ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun karɓi wannan gata da Allah ya mana. Su kuma Banu Isra'ila waɗanda aka yi ta musu gata a baya, to su ma ana kiransu su zo mu haɗu ƙarƙashin tuta ɗaya, tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ki. Saboda haka kullum da an yi maganar wa'yansu al'ummatakai da suka gabata ko wanda aka halaka, sai ka ga an shigo da Banu Isra'ila dan a yi musu wa'azi da wannan cewa su ma ba su wuce Allah ya musu haka ba. Shi yasa wannan zancen sai aka kawo shi a matsayin wa'azi ga Banu Isra'ila, min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila, muka rubuta musu wa'annan hukunce hukunce. Bayan an musu wa'azi, an kawo musu annabawa, kuma suka ci gaba da rayuwa ta ganganci a duniya kamar dai ba a yi musu wa'azi ba.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله، dukkan waɗanda suke faɗa da Allah madaukakin sarki da annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke sa kawo banna a ban ƙasa, to hukunce hukuncen su an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke musu hannu da ƙafa A saba wajen yankewa, an yanke hannun dama a yanke kafa hagu, an yanke hannun hagu a yanke kafar dama, min khilafin aw Yunfa min al-ardi, ko kuma a kore su daga garin da suka yi wannan aika-aika. Zalika lahum khizyun fid dunya, domin za a yi musu wannan hukuncin ne dan ya zama wulakanci gare su a duniya, lahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma Allah zai bi su da azaba mai raɗaɗi a lahira. A wannan aya malamai sun yi saɓani cikin magana uku akan dalilin saukarta. Al-Imam Dhahhak ya ce wannan aya ta sauka ne kan ahlul kitabi wanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi ittifaki da shi akan zaman lafiya, akan ba za su taimaki wani a kansa ba, ba za su cutar da shi ba, kuma ba su taimaki wani akan na waje cutar da shi ba. Shi ma haka suka yi wannan ittifaki da shi. Daga baya kuma ta bayyana cewa shi ƙarya suke yi, suka je suka taimakawa Larabawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu saɓani da su, Qurayshawa da sauransu, sai wannan aya ta sauka. Wannan shine a ra'ayin al-Imam Dhahhak. Al-Imam al-Kalbi ya ce wannan aya ta sauka ne cikin wayansu mutane da ake kira a mutanen qaumu Hilal ibn Uwaymir. Shi Hilal ibn Uwaymir wani mutum ne da yake da jama'arsa akan hanyar zuwa Madina. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ittifaki da shi cewa to tunda kana kan hanyar zuwa Madina, kuma mutane in sun taso, jama'a ta in sun taso za su zo Madina, ta garin ka suke wucewa, to me yi ittifaki da kai cewa ba za ka cutar da ni ba, ba za ka cutar da jama'a ta ba. Duk mutumin da ya zo zai wucewa ya biyo ta garinka, to za ka sanya shi cikin aminci har ya ƙaraso inda nake. Suka yi ittifaki da shi wannan mutum da ake kira Hilal ibn Uwaymir, ya yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda. Wata rana wa'yansu mutane sun zo tinto wani wafdu Bani Kinana, wafd ne daga Bani Kinana suka taho za su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su musulunta a amul wufudi. Da suka kamo hanya suna tahowa, sai suka sauka a wannan ƙauye garin shi wannan mutum Hilal ibn Uwaymir. To amma sai ya zama cewa lokacin da suka sauka shi Hilal baya nan. Saboda haka su jama'a su wawaye daga ciki sai suka kama wayannan mutane, suka ɗaure su, suka yi musu azaba har suka kashe su. Wannan jama'ar da suka taho za su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya iso wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Hilal ibn Uwaymir, ya ce ga yadda muka yi da kai. Sai aka kira shi, ce ga yadda muka yi da kai, ya za a yi wa jama'a ta haka? To sai wannan aya ta sauka cewa to waɗannan mutanen jama'ar shi Hilal ibn Uwaymir, ba shi Hilal ɗin ba, waɗanda suka yi haka to ga hukuncin su. Innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa aydiyahum min khilafin aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, har zuwa ƙarshe. To waɗannan maganganu guda biyu ba su shahara ba cikin malamai. Mashhuriyar magana ita ce maganar Sa'id ibn Jubair, wanda ita ce mashhuriyar magana wanda alaiha al-mu'tamad wa alaiha al-amal. Malamai sun fitar da hukunce-hukunce da yawa cikin wannan aya, wanda duk hukunce-hukuncen da aka fitar ala mustawal mazahib gaba ɗayansu sun dogara ne kan abin da Sa'id ibn Jubair ya faɗa, wanda shine sababin nuzul na ayar, cewa ta sauka ne kan hukuncin hiraba. To kuma yadda abin ya faru shine wayansu mutane ne suka taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ce musu Uraina wa Uqil, wato kabila Uraina da Uqil. Suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya Rasulullah, mun zo musulunta. Shikenan da suka ce sun zo su musulunta, suka musulunta. Ya zo cikin dogon hadisin da ya zo a Bukhari, a dogon hadisin da ya zo cikin Bukhari, anna qauman min Uraina wa Uqil ataw ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fajtawaw al-Madina famaridu فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يحملوا إلى إبل الصدقة وأن يشربوا من ألبانها وأبوالها، فشربوا وصحوا، فلما صحوا قتلوا الرائي واستاقوا الإبل، فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم خلفهم. Har zuwa ƙarshen hadisin, dogon hadisi, cewa waɗansu mutane daga Ukal da Uraina sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, Rasulullah, mun zo musulunta. Ya ce to ba komai. Bayan ya sun karɓi musulunci, da suka kwana biyu Sai canjin ruwa ya same su. Irin abin da ake cewa canjin ruwa, idan ka baro inda kake ka zo wani gari, ya zama cewa kafin jikinka ya gama sabawa da iskar wannan gari, sai mutum ya ɗan yi ɗan zazzaɓi haka wanda ana yi. To fajtawul Madina, ana ce mishi ijtiwa, sai suka samu ijtiwa'i a Madina, saboda haka sai wannan zazzaɓin ya kama su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to a ɗauke su a kai su can wajen gari inda ake kiwon raƙuman sadaka. Idan an kai su can a ba su nonon raƙumi da fitsarin raƙumin magani ne. Aka je aka ɗiba aka ba su, suka sha kuma suka warke. To bayan sun warke sai suka kama makiyayan wanda suke kiwon raƙumin, suka kashe su, suka fasa musu ido, suka yi musula da su, wato suka yayyanka musu gaɓoɓinsu, suka yi wulakanci, suka yi rashin mutunci da rashin albarka, suka kashe su, suka yayyanka musu gaɓoɓinsu, suka faffasa musu ido, sannan suka kora raƙuman suka gudu da su. To bayan sun gudu da raƙuman, sai labari ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sariya a bi su, aka kuma bi su, sun ji tsakiyar wadi, aka yi musu ƙofar rago, aka tare su, aka kamo su, aka kawo su. To da aka kawo su shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu wannan hukunci, ya sa aka yanke musu hannu da kafa min khilafin, aka rataye su, aka rataye su. Bayan an rataye su, aka yanke musu hannu da kafa, aka rataye su, daga baya kuma aka sako da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa yadda suka huda wayancan mutanen ido, ya sa aka kawo kusa su ma aka huda musu ido, aka kai su kuma aka ajiye su cikin garjin rana, suna cewa a ba su ruwa, yastaquna wala yusqauna hatta matu, suna tambayar cewa a ba su ruwa, a ba su ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ba su komai, aka ƙyale su har suka mutu. Wato yadda suka yi wa makiyayan su ma haka aka yi musu sakamako daidai da aikin su. To wayannan mutanen su ne wannan aya ta sauka akan su, tana cewa inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, wa'anda suka yaƙi Allah da manzansa, wa sa'una fil ardi fasadan, sannan suka yaɗa barna a ban ƙasa, an yuqattalu. To hukuncin su shine a kashe su. To malamai suka ce kowane wanda ya yi muharaba ko wanda ya yi hiraba kashe shi za a yi. To malamai sun yi saɓani kuma sun kakkasa yadda hukuncin yake gwargwadon yadda aikin yake. Magana wacce ba rajiha ba, marjuhiyan magana, ita ce wacce ta ce ai wannan waw din da au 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 ɗin nan da aka kawo ta atf khiyar ne aka ba wa imam. Wato idan akwai shugaban gari ko alkali, to khiyar ne aka bashi. Alkali yana da damar da zai iya yanke musu ko hukuncin kisa ko hukuncin rataya ko hukuncin yanke hannu ko kora daga gari. Wannan ra'ayin wa'yansu daga cikin malaman salaf. Amma wannan maganar ba ita ce mai ƙarfi ba. Maganar da tafi ƙarfi shine ba khiyar ne aka bashi gwargwadon abin da ransa yake so ba, a khiyar ne aka bashi gwargwadon abin da suka aikata. Shi dai ita dai abin da ake kira hiraba da nama ja allazina yuharibuna Allah wa rasulahu sa'una fil ardi fasadan, abu uku ne suka ce tana da rukunai guda uku, sai wannan rukunan sun cika sannan aka samu hiraba. To gwargwadon rukunin da aka samu gwargwadon hukuncin da za a yi wa wanda ya aikata hiraba. Na farko akwai kisan kai a cikin hiraba. Na biyu akwai tsorata mutane ta hanyar tare hanya ko riƙe makami a cikin hiraba. Na uku akwai sata ko irtisabi a cikin hiraba. Da sata da irtisabi, irtisabi ko na mutunci ko na iktisabi na mutunci shine kamar rafin kenan, ko kuma na dukiya, dukkan shi yana cikin hukuncin sata. To gwargwadon abin da suka aikata cikin wannan abubuwa guda uku, gwargwadon hukuncin da za a yi musu. Idan sun yi kisan kai, to kashe su za a yi. Idan sata suka yi, ba su tsorata kowa ba, su kashe kowa ba, to yanke hannu za a yi, hannu da ƙafa, idan abin da suka sata ya kai nisabi. Idan kuma a tsorata mutane suka yi amma ba su kashe kowa ba, su saci komai ba, to korarsu za a yi daga gari. Idan kuma sun aikata kisa da sata, to kashe su za a yi a tsire su. Sai sata da kisa ya haɗu sannan hukuncin tsirewa zai zo. To haka malamai suka rarraba abin, amma za a ga akwai 'yan saɓanuka 'yan ƙanana ƙanana tsakanin Malikiya da Shafi'iya da Hanafiya da Hambaliya cikin wannan, amma dai jamhurinsu sun haɗu mafi yawancinsu akan wannan sassaɓa hukuncin gwargwadon abin da su masu hiraba Suka aikata, wanda wannan shine kamata ya zama a hukuncin fashi da makami kamar a ƙasar nan tamu da ake ta fama da shi. Duk waɗanda suke abubuwan da suke faruwa a Zamfara, abubuwan da suke faruwa a Katsina, a ce mutane sun zo kawai sun faɗa wa gari da kisa, sun faɗa wa gari, wannan shine hukuncin su. Wannan shine hukuncin su. Ya taɓa faruwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga hukuncin sa. Su faɗa wa gari da kisa, in sun gama kashe mutane su kwashe dukiya. To wannan shi ake kira al-muharib, yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Babi ne mai zaman kansa, babi ne mai zaman kansa cike da tafin fiqhu na addinin musulunci. A tafsirin Imam Al-Qurtubi yayi doguwar magana kan wannan ayar, magana shafuffuka masu yawa kan bayanin hukunce-hukuncen da suke cikin wannan ayar na hiraba, da kowace juz'iyya ta mummunan aikin hiraba, da kowace juz'iyya ta hukunci a kan wannan aiki din. Aw yunfa min al-ardi, ko a kore su daga garin da suka yi. Idan kuma ƙasar musulunci ce, a kore su daga garin da suka yi, sannan aikawa gwamnan gari next garin da za su je cewa mutane iri kaza in sun zo sun yi laifi kaza, kai ma ka kore su, duk inda suka je a kore su. Allah ce abinda za a yi musu isa za a yi musu haka, zalika lahum khizyun fid dunya, dan ya zama an wulaƙanta su a duniya, ya zama ba za su ƙara ba. Walahum fil akhirati azabun azim, in sun je lahira kuma za su haɗu da azaba mai raɗaɗi matuƙar dai ba su tuba ba.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah ce to waɗanda ba su riga kun kama su ba suka tuba, kafin ku kama su sun gudu sun bar gari, kuna neman su ba ku kama su ba sai suka tuba, to wayannan ba hukunci a kansu. Duk wanda yake da laifin da za a yi masa, ba wannan laifin ba, duk wanda yake da laifin da haddi ya hau kansa, an kama shi ko ba a kama shi ba, amma sai ya kuɓuce kafin a yanke masa hukunci ya gudu, ya je kuma ya tuba ya gyara aikinsa kafin a yanke masa hukunci, to wannan hukuncin ya faɗi a kansa. Kowane irin laifi ne na haddi, sai dai idan laifin akwai kisasi a ciki. Idan laifin haƙƙin Allah ne zalla kamar zina, to ya faɗi. Amma idan kisan kai ne kuma auliya uddami suna neman jinin su, to ko da ya gudu in aka kama shi, ko dai a yi kisasi ko kuma diya gwargwadon yadda su auliya uddami suka amince a yi. Amma in haƙƙin Allah ne kaɗai, to haƙƙin ya saraya daga lokacin da ya gudu kafin a kama shi. Lallazina ta'abu min qabli an taqdiru alaihim, waɗanda suka gudu kafin ku samu iko a kansu, fa'lamu anna Allah azizun ghafur, to ku sani cewa fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani cewa Allah mai gafarar zunubai ne kuma mai jin kai ne ga bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة فجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya kun da kuka imani da Allah, ya kun da kuka imani, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine kai dukkan abin da zai kiyaye ka gabarin shiga azabar Allah, shi ake cewa tsoron Allah. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, sannan ku nemi tsanin da zai kai ku zuwa wajen Allah madaukakin sarki. Shi Allah subhanahu wata'ala ana zuwa wajensa da tsanuka kala-kala. Akwai, ya zo cikin hadisi, abubuwa guda biyu wanda ake yin tsani da su zuwa wajen Allah subhanahu wata'ala. Na farko shine kyakkyawan aikinka. Za ka iya tsani da kyakkyawan aikinka. Idan kana da wani kyakkyawan aiki da ka yi, to za ka yi tsani da shi ya kai ka wajen Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda zo cikin hadisin mutanen da suka maƙale a kogon dutse, aka ce kowa ya yi addu'a, hadisin Bukhari, kowa ya addu'a da wani abin kirki da ya taɓa yi don Allah ya buɗe mana wannan kogon dutse mu fita mu samu mu tsira. Kuma hakan aka yi, kowa sai ce Allah, a lokaci kaza na yi kaza, na yi kaza, kuma kaza nan da na yi dan kai kaɗai na yi shi ba dan wani ba. Allah, albarka wannan aiki da na yi, ka buɗe mana wannan kogon dutse mu fita. Sai ƙofa ta buɗe a hankali, a hankali, a hankali. Wannan shine kashi na farko na wanda za a iya wasila da su. Kashi na biyu wanda za a iya wasila da su, su ne dukkan yardaddu a wajen Allah, tun daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manyan annabawa, manyan mala'iku, manyan salihan bayan Allah, sha'airullahi, manyan sha'airullahi wanda Allah yake yin magana su a Qur'ani, kamar irin su Ka'aba, kamar irin su Mizabur Rahma, kamar irin su dukkan sha'irul lahi da dukkan yardaddu a wajen Allah, mutane da wanda ba mutane ba, dukkan su ana tawassuli da su domin samun biyan buƙata a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Tattaunawar da waɗansu malamai suke, suna cewa kamar annabawa, misali Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wai za a yi wasila da shi ne, za a yi tawassuli da shi ne lokacin da yake da rai, lokacin da ba shi da rai ba za a yi tawassuli da shi ba. Haza kalamun saqitun la yu'taddu bihi. Wannan magana ce faɗaɗɗiya wanda ba za a yi izina da ita ba, domin aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saɓawa wannan maganar. Sun yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin halin rayuwarsa alaihi salatu wassalam, kuma sun yi tawassuli da shi bayan rayuwarsa. Wa abyadu yustasqal ghamamu bi wajhihi thimalul yatama, har zuwa ƙarshen baiti din. Ana addu'a, ana istisqa'i dan Allah ya ba da ruwa da shi. Suna da itikadin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a lokacin da ba shi da rai sallallahu alaihi wasallama, amfanin shi a wajensu kamar amfanin shi a wajensu ne lokacin da yake da rai sallallahu alaihi wasallama. Misali, sai da Asma'u binti Abi Bakr Siddiq, ita ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da mayafin da Annabi sallama ya kwanta a kai take tawassuli da shi ake sha, kuma ana samun jikawa take a ruwa ta ba mutane ruwan su sha idan ba su da lafiya kuma su samu lafiya. Kaga ta yi tawassuli da rida'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, rida'in sai da Aisha take shimfiɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwanciya a kai, kuma ita take jikawa a ruwa, kamar yadda Sheikh Yusuf Nabhani ya faɗa cikin littafinsa Al-Anwar Muhammadiyya. Da abubuwa da yawan gaske. Misali, ita dai ita kanwa sai da Aisha, banda sai da Asma'u da akwai kanwa sai da Aisha karama wacce aka haife ta bayan mahaifinta ya rasu, lokacin da ta ɗan data, Sayyidina Umaru yana khalifa, ya ce yana so ya aure ta. Ya ce yana so ya aure ta, sai ta ce a ita ba ta son shi saboda tana karama, ita ɗan saurayi take so ta aura. Sai da Aisha ita kuma saboda ganin girmansa da kusancinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta nemi ta matsa. Ta nemi ta matsa, sai wannan yar yarinya wacce a hannunta ta girma sai take ce mata: "Ni samitu annaki turidina tazwiji ila Umar wa qad ta'lamina ghayratahu ala dinihi wa qad ta'lamina shiddatahu fi dinihi wa ghayratahu ala nisa'ihi. Wallahi la in fa'alti la akhrujanna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala asihanna bihi wala azkuranna lahu ma taf'alin." Kina ji labarin ki, na ga ƙoƙari kike sai kin aurar da ni wajen Sayyidina Umar, bayan kuma kin san Sayyidina Umar nan ga yadda tsananin sa yake a addini, ga kuma yadda tsananin sa yake akan matansa, kake haka. Amma wallahi in kika matsa sai kin yi, to zan je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan je in kai masa ƙara, in kai masa kuka wajen, in kai kuka na wajen shi, kuma zan gaya masa abin da kike aikatawa. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi shekara 15, ya fi shekara kusan 10 da rasuwa sallallahu alaihi wasallam, amma take faɗar wannan abin saboda yadda itikadin su yake cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda itikadin mu yake cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin amfanin sa har bayan, saboda haka za a yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin rayuwarsa da halin yana rafiqil a'la alaihi salatu wasalam. To wannan shine abin da Allah yake koya mana. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya kun ɗauka imani da Allah, ji tsoron Allah, wabtahu ilaihi alwasila, ku nemi wasila zuwa ga Allah madaukakin sarki, wajahidu fi sabilihi, sannan ku yi jihadi saboda Allah din, la'allakum tuflihuna, ku kwasa an babban rabo.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Wanda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki, da a ce duk abin da yake duniyan nan nasu ne, a ƙara da irin shi, kamar duniyan nan a ƙara da ita, a ce an ba su dama in an je lahira su nemi Allah ya fanshi, su ba da wannan abin don su fanshi kansu daga barin shiga wuta ranar kiyama, za su yi haka, amma ba za a karɓa ba, kuma azaba ce za su shiga mai raɗaɗi idan an je lahira ɗin.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Suna so su fito daga wuta saboda ayyukan da suka aikata wanda Allah ya sa ake musu azaba aka saka su a ciki, amma ba za su samu damar fitowa ba. Walahum azabun muqim, kuma za su ci gaba da haɗuwa da azaba mai dawwama tare da su. Allah ya kiyaye. To nan za mu dakata insha Allah, za mu amsa 'yan tambayoyi. Na ga tambayoyin nan ba su da yawa, sai kuma gobe idan Allah ya kan mu za mu dora daga inda muka kwana. Malam barka da shan ruwa, in ji mai magana na farko. To ina ga wannan iya maganarsa kenan, ba tambaya ba ce. Na biyu ya ce salam malam, menene hukuncin wanda yana azumi amma baya cika salloli duka? To ai ko mutum baya azumi ma baya cika salloli, to ai ya yi sabo babba. Idan yana yi ne saboda bai yarda da su ba, to kaga ridda ce wannan. Idan kuma yana yi ne saboda a kasala, to kaga za a tirsasa shi ya yi wannan sallar matuƙar dai musulmi ne. In kuma ya ƙi yi, to yana aikata babban zunubi, balle kuma a ce mutum yana azumi baya sallah, kaga wannan ai bai kyauta ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alƙawarin da yake tsakaninmu da Allah fa shine sallah. Bambancin da yake tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Ita sallar nan ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda kuma bai tsaye da ita ba ya rusa ta, to ya rusa addini. Mai tambaya na gaba ya ce malam, tambaya ta a nan ita ce, menene hukuncin istimna'i? Kuma idan mutum ya tashi da maniyyi a jikinsa ya ɗauki azumi ba tare da ya yi wanka ba, ya hukuncin shi yake? To bari mu fara da tambayar ta ƙarshe. Wanda ya tashi da maniyyi a jikinsa ya ɗauki azumi ba tare da ya yi wanka ba, wannan azuminsa ya yi, amma dai ya ƙoƙari ya wanka ɗin tunda dai dole zai sallar asuba ko. Amma in bai yi wankan ba ma dai azuminsa ya yi, azuminsa ba shi da matsala. Amma dai ya yi ƙoƙari ya wankan don ya samu ya sallar asuba a kan lokaci. Shi kuma istimna'i maganganu ne dogaye a kansa. Shi istimna'i wato hukunce-hukunce ne da shi, ya danganta da mutumin da yake. Zai iya zama haramun, zai iya zama makruhi. Amma idan ka kalle shi min nahiyar akhlaqiyya, ka kalle shi ta wajen akhlaq na ɗan adam, ai ba sifa ce da ya kamata a same ta a jikin mutumin kirki ba, sai dai idan larura ta jawo. Idan mutum saurayi matashi yana cikin tsananin sha'awa, ba shi da aure, ba shi da yadda zai yi aure, to wannan ya halatta a gare shi a matsayin larura. A matsayin ma'anar larura shine lokacin da sha'awar ta taso masa ya rasa yadda zai yi da ita, ya rasa yadda zai yi da ita wanda har za ta iya taɓa masa lissafinsa, lissafinsa zai dinga kwacewa. To a irin wannan halin ya halatta. Amma idan ya zama cewa mutum zai yi ta saboda ya zama cewa mutum zai yi ta saboda taso da sha'awa, ko kuma ya yi abin da zai taso masa da sha'awa da gangan, in ya yi abin da zai taso masa da sha'awa kuma sai ya yi istimna'i, to wannan haramun ne. Mahma yakun min amrin, wannan halaccin kansa ba mazhaban malikiya ne suka halatta ba. Su mazhaban malikiya kuma nibtagha wara zalika fa ulaika humul aduna ne kawai, sun rufe ƙofa ba ta inda zai yi a istimna'i ya halatta a malikiya. Amma wasu mazhabobin sun rakhasa idan ya zama cewa ana cikin matsanancin halin buƙata. A tambaya ta gaba ita ce salam Karama FM, da fatan alheri. Muna wa malam barka da zuwa. Malam, menene hukuncin mai sallah a zaune kuma lafiyar shi kalau? Mu tashi lafiya, daga Shema'u Badarawa. Wanda yake da lafiya zai iya yin sallah a tsaye, a zaune sallarsa ba ta yi ba, saboda ya ikhlali da wayansu daga cikin rukunan sallah da wayansu daga cikin farillan sallah din. Saboda haka sallarsa ba ta yi ba. Sallarsa ta karɓu ne kawai idan ya zama cewa ba zai iya yin sallah a zaune din ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.